Ina makomar yin nafila ga matafiyi? Na gode. Wannan matsalar za ta zo a cikin babin, amma a taƙaice shine cewar akwai nafilfili da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su a cikin tafiya, akwai kuma wanda ya tabbata baya yin su. Amma wuturi, shafa'i da wuturi da sallar dare ya kasance yana yi a halin tafiya, yana haye da abin hawansa. Saboda haka wani ya nuna kan cewa a cikin halin tafiya ita wannan nafila za a yi ta. Haka zalika rak'atayil fajr ya yi ta a halin tafiya, ban rama ta ma yayi, domin yayi bacci, sun yi bacci har sai da rana ta fito sannan suka tashi. Da suka tashi sai da suka yi rak'atayil fajr sannan suka yi sallah asuba, kuma lokacin duk ramuwa ne. Saboda kun ga rak'atayil fajr ma ana yi. Haka zalika Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar walaha lokacin da ya je Makka, lokacin da aka yi fathu Makka. Yana masaukinsa ya yi wanka, na Fatima ta riƙe mayafi ta lulluɓe shi, ya yi wanka, sannan ya fito sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar nafila raka'a 8. Hadisin Umma Hani, sannan Umma Hani ta yi masa tambayar da ta yi masa, ya ba ta amsa. Saboda haka sallar walaha ma ita ma ana yi a halin tafiya. Amma sallolin da ake na nafila kafin sallar farilla, kamar wanda ya kasance yana yi raka'a 4 kafin azahar, raka'a 2 bayan azahar, raka'a 2 bayan magariba, raka'a 2 bayan isha, to waɗannan su kan baya yi. Bal Ibnu Umar da aka ce masa me yasa ba zai yi ba, sai ce idan da zan yi nafila ai sai in cika sallah. Tunda an rage maka kai sallah raka'a 2, kuma har kana da lokaci ka zo kai raka'a 4 nafila kafin raka'a 2, ka sake wata raka'a 2 nafila kafin raka'a 2, to me zai hana kai sallar raka'a 4 ita kanta? Yace da zan yi law kuntu musabbihan la atmamtu, da zan yi nafilar kafin sallah da sai in cika sallah. Saboda haka waɗannan ratibai su ne ba a yi, sallolin da ake kafin azahar, wato kafin sallolin farilla da bayan sallolin farilla. Amma in ban da su, kamar sallar nafilar dare da shafa'i da wato shafa'i da wutiri da raka'atayil fajr da sallar walaha, da kuma kamar wadda take zawatul asbab, kamar kana cikin tafiya sai shiga masallaci ya kama ka, ba lokacin ba kuma sallar farilla zaka yi ba, amma lokaci na nafila zaka yi raka'atai, zaka yi tahiyatul masjid. Ko kuma wani al'amari ya bujuro maka kana buƙatar kai istikhara, to kaga ba za ka yi istikhara in dai kana so kai sunna istikhara bayan sallar nafila ake, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sallah raka'a 2 min ghairi farida, ba ta farilla ba. To in za ka yi, in abu ya bujuro maka a cikin tafiya, alal misali ka je ka yi tafiya kana zaune a waje, sai aka kawo maka wani business kana tunani ka yi ko kar ka yi, kana so ka yi istikhara, to sai ka tashi kai nafilar ka. Wannan nafilar ta istikhara za ka yi, ba za ka ce ai tunda kana halin tafiya ba a nafila ba. Ba ka'ida ba ce cewa ba a nafila a cikin tafiya. Ka'idar shine cewa nafilfili da ake na rawatib kafin salloli na farilla da bayan salloli na farilla su ne ba a yin su a halin tafiya. Wallahu ta'ala a'lam.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.